Auratayya, mun san matar da take zama a gida ɗaya da ita da babanta da mijinta. Su suna sama, babanta yana ƙasa. Wata rana sai babanta, staircase ne kawai fa, ba fa unguwa gida dubu ba. Shi yasa na gaya mana, idan baki san ibada ba, kar ki fara. Ba mu san aure ba, ba mu san shi ba kawai. Shi yasa kullum aka fara, da Allah wannan malamin ya cika son maza, da Allah wannan malamin ya, ke ki so kanki mana, ki yi abin da zai amfane ki. Mun zubar da mutuncinmu, mun zubar da kimanmu, mun zubar da darajarmu. Wai yau an waye gari wai matar aure ne take zina. An waye gari wai ki ɓoye aure ki dinga yawon galaran ba akan titi. Wannan bayar Allah da nake son ba mu kisan, tana sama, babanta na ƙasa. Baba ya fara ciwo, mijinta ya tafi yaƙi. Sai aka tura mata staircase kai, aka dan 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 aka hau sama. Sai aka ce baba ba shi da lafiya. Idan ke ne ko ni ne ko mu ne a nan, la me yasa ne da gudu abir ki shige gida. Wanne unguwa ma daga nan kawai zaki je bakin titi, ai baba ba shi da lafiya, kin harshe. Sai ta tsaya domin tsoron Allah da amanan mijinta da ya bata. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Don amanan miji da tsoron Allah, don tsoron Allah ne kawai zai sa ki haka. Ba tsoron miji ba, ba tsoron babanki ba, ba tsoron mamanki ba, ba tsoron kar a ganki ba, sai tsoron ubangijin da ya hallace ki. Tunda auren ibada ne kuma ba saban Ubangiji kika yi ba. Yana sakowa aka gaya mata, bata je ba, sai ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaya wa Annabi cewa babanta ba shi da lafiya, amma mijinta ya ce kar ta fita idan baya nan. Ku duba amana irin wannan. Sai aka ce mata to shikenan. Sai Annabi ya ce a koma a gaya mata cewa ta bi umarnin mijinta. Ashe umarnin miji ba uban abun bi ba ne. Me yasa za a ce ta bi umarnin miji? Muna gane wannan? Sai baban jiki yayi tsanani. Aka sake tura mata karo na biyu, bata je ba, ta sake tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A karo na biyu ya ce mata ki bi umarnin mijinki. A karo na uku aka ce baba ya rasu, idan wata ne zaki sauke, wallahi gwara auren ya mutu, baba na ne fa ya mutu, kika sauke. Ita ko tunaninta shine baban Allah ya bashi wurin zama a aljanna. Tunaninta tsiran baban, ba ihu da taurin kai da iya yi ba. Tana nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je masa sallah, aka shi kabari, ya ce a je a mata albishir, babanta Allah ya bashi aljanna saboda biyayyan aurenta. Ashe biyayyan aure ba ke kaɗai kike cin ribar ba, ashe iyayenki ma za su. Kuma kin ce kina son iyayenki, kuma kullum ana ganin ki a status da aurenki, kin buɗe ƙirji, kin sa ɗan kunne, kina ta dariya, kina ta ni kyakkyawa ce. Ke ba mayya ba, ke ba aljana ba. Kin gama kuma kin ce wani ya biya sadakinki, haka ne? Wani ya biya sadakinki, wani ya mallake ki, ke uwar wasu ce, amma kullum kina nan a TikTok, kullum kina nan a Instagram, kina nan kina latest don a ganki. Wani kuma in ya ce yana son ki, ce ni wallahi wannan dan iska, ga kinan yan iska kuwa. Idan ba iskanci ba, uwar wa kike a wurin? Let's face reality, mu ji tsoron Allah. Shedan fa zai kai mu ya baro. Muna gane wannan spiritual aspect din dole ki taya ki tare. Shi yasa Annabi ya ja mana kunne wajen samun mijin aure na gari. In kika aure dan iska, ai ba za ki samu miji mai nagarta da zai tare mutuncin ki ba. Za ki samu? Ba za mu taba samu ba. Mun gane wannan? So mu tare.